Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, mun sake dawowa a ci gaba da karatunmu a cikin wannan wato littafi na Ƙa'idatu Bagadadiyya, wato littafi na ƙidon babbaƙu, karatun haruffa kenan. Bidiyon da ya gabata dai mun karanta abin da ya shahi wasali sama, alfun da fataha, ba'un da fataha har zuwa ya'un, kowane zai bada tashi ma'ana. Idan alfun ne aka sa wasali sama shine fatha, zai ce a. Idan ba'un ne aka sa wasali sama shine fatha, zai ce ba. Idan ta'un ne aka sa wasali sama, wato zai baka ta. Idan sa'un ne aka sa wannan wasali sama fatha, zai baka sa. Haka dai zaka ci gaba, ja, ha, kha, da, za, ra har zuwa ƙarshe. Kenan yanzu idan muka tai tare da su a rubuce yadda suke haka, ba tare da bambanta wasali da harafi ba. Misali za mu ce a, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, za, ra, za, sa, sha, so, do, ta, zo, a, gha, fa, ƙa, ka, la, ma, na, wa, ha, la, a, ya. Kenan wannan idan mun tai da su tare da wasali. In kuma wancan karatun da ya gabata ne na alfun da wasali sama, wato alfun da fatha sai baka a. Kenan za ka yi harafi kuma ka yi wasali. A taƙaice dai mun yi kowane saboda ‘yan uwa su riƙa lura da yadda karatun yake gabata. Mun yi wancan haruffa tare da wasali daban-daban, nan kuma ga wasullan haɗe da haruffa sun baka ma'anarsu ta a, ba, ta, sa har zuwa ƙarshe. Ga wanda suka yi boko, harafin wasali, wannan wasali sama shi ke baka ma'ana ta a, a waccan da muka santa ta boko, wato a dai waccan wadda za a haɗa suna da ita ta farkon haruffa na alfabe, wadda take baka ABCD. To wannan fataha kamar ita ce matsayin a ta ABCD. Wannan fataha wannan duk inda ta zo ga harafi to takan ba shi ma'ana ne. Yanzu misali da an ɗauko harafin B shi kaɗai aka zo aka sa a gaban shi, zai baka ba ne. Kenan ba zai baka a, B da a sai baka ba. To haka wagga ba'un ga ta nan, ga ba'un nan sai ga wasali samanta, zai baka ba shi ma, yadda ka ga wancan haka ne. To haka kowane harafi zaka haɗa shi, ka ɗauka wannan wasali sama fatha kin ita ce harafinka na wato a ta cikin boko, wadda suke kiranta vowel ne. Kenan vowel irin wannan na a da e da u da o da sauransu. Kenan vowel kenan ina ga guda biyar: a da e da o da u da a. To wannan su ne vowel na boko kenan. To su kuma an gana haruffa su ne wasali sama, wasali ƙasa da rufu'a. Kenan a da e da u su ne za a haɗa su duka sai su yi ta baka karatu a cikin wato haruffa, kamar yadda dai wato ‘yan uwa wanda suke boko sun san wannan ƙa'idodin. Kenan dai ka kamanta wannan da wancan, kasancewa shi ma wannan haruffa ana haɗa su ne da vowel su ko wasu sai su riƙa baka ma'ana. Kenan sai ka riƙa yin magana da su. In suna su kaɗai ba su da wasali, ba za ka iya karanta su da sunan a ko e ko u ba, sai su zama wasu haruffa su kaɗai, alfun, ba'un, ta'un, sa'un. Amma da an aza musu wani abu sai su zan sun motsa, daga alfun sun zama a, daga ba'un ya zama ba, haka dai har zuwa ƙarshe. Wannan dai muna akan wasali sama na fataha kenan. Insha Allah wani lokaci za mu yi na wasali ƙasa, mu yi na rufu'a kenan. Vowel guda uku kenan, a, i, u. Za mu maimaita idan bidiyon namu bai ƙare ba insha Allah. Kuma za mu ɗan yi muku shi a matsayin wato yadda muka wancan bidiyo da ya gabata, muka ɗan yi waƙen shi, saboda kowane lokaci a cikin karatu, duk lokacin da ake yi maka waƙen abu, to za ka ga ka riƙe shi sosai. Za ka isko magabata mahi galibi karatocinsu, mahi yawancin wasu karatoci na abin da ya shafi fannoni, kawai fanni na ilimin wani abu, misali fannin hadisi ko fanni na usulul fiqh da sauransu, zaka isko galibin wa'annan ƙa'idodin duk a waƙe suke, saboda wani abu ne da ake so ka riƙe shi cikin kanka ko da yaushe. To shi yasa sai a maka shi a waƙe ta yadda zaka riƙe shi ba tare da ka manta shi ba. To wannan waƙe yana taimaka sosai, sai ɗan uwa ya riƙe harafi ko ya riƙe karatu tare da yana maimaita shi a kowane lokaci. Yanzu insha Allah bidiyo na gaba za mu muku shi a waƙe, saboda wato mahimmancin da yake da shi a cikin karatu, domin yakan taimaka ma mutum sai ya riƙa riƙe abin da ake karantar da shi. Idan aka yi maka shi a waƙe, za ku isko da dama ƙawa'id na larabci da sauransu, ko wasu abin da suka shahi nahawu da fiqhu da usulul fiqh da sauransu dai, da wato mustalahul hadis duka sai ka.